Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasan domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tare da ni Amina Adamu. To, kamar yadda aka saba, a kullum muna ɗauke da sabuwar maudu'i. Yau ma muna ɗauke da wata babbar maudu'i da za mu tattauna a kai, wanda ta kasance a maudu'i ne wanda ya zama ruwan dare a al'umma sosai. Maudu'in namu na yau shine yadda matasa za su guji faɗawa shan miyagun ƙwayoyi. To, kamar yadda na faɗa, wato shan miyagun ƙwayoyi ya zama matsala wanda ya zama ruwan dare a al'ummar ne tsakanin matasa. Sannan kuma a binciken baya-bayan nan kan shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya cikin shekarar 2018 zuwa 2025, wato sun nuna cewa ana fuskantar matsanancin matsalar rashin lafiya, wadda ya kasance cewa an gano cewa ana samun ƙwayar roba a cikin matsatsin da ake dubawa na mutane, wanda wannan ƙwayar roba sunanta synthetic drug, wanda a masu shan waɗannan miyagun ƙwayoyi sun kasance sun fi yawa ne a tsakanin matasa da kuma wasu manyan majinyata. Sannan kuma rahotanni daga UNODC, wato hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na duniya baki ɗaya, a wato rahoton ta na shekarar 2024 ya kuma nuna cewa mutane miliyan 292 a faɗin duniya sun amfani da wato miyagun ƙwayoyi cikin shekarar 2022, wanda ke nuna wato ƙarin kashi 20% na shekaru 10. To, masu kallon mu, a yau za mu tattauna ne akan musabbabi ko kuma in ce dalilan da suke sa wato mutane su fara shan miyagun ƙwayoyi tun daga farko, sannan kuma da yadda za a magance haka. Akan haka ne kuma muka gayyato wani babban bako domin tattaunawa da shi akan wannan maudu'i. Amma kamun mu shige cikin shirin, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo za mu shige cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, na muku bayani akan za mu tattauna ne akan wato musabbabi da kuma a yanayin da za a shawo kan matsalan shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa, wanda akan haka ne muka gayyato wato baƙonmu wanda ya kasance a wato masani ne akan magungunan gargajiya, kuma shine shugaban wato kamfanin Azhar Herbal, wanda bakon namu dai sunan shi Dr. Mustapha Abdullahi Gwani. Dr., barkanka da shiga cikin shirin.
Barka ka dai.
To, kamar yadda ka ji na ce za mu tattauna ne akan yadda matasa za su wato guji faɗa shan miyagun ƙwayoyi. To, da farko dai za mu je kai tsaye ga menene kake ganin shine wasu su ne dalilan da suke sa matasa su fara shan miyagun ƙwayoyi tun daga tushe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatan wa salaman ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Na farko ina mai farin cikin kasancewa tare da ku wannan gidan talabijin na Kaftan TV da ke birnin tarayya Abuja domin tattauna Zan iya cewa mafi muhimmin maudu'i a halin da muke ciki a yau, wanda ya shafi wato aukawa ga matasa cikin hali na shaye-shaye, ma'ana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wato kamar yadda kika yi tambaya akan wannan maudu'i na musabbabi, ma'ana dalilin da ya sa matasa suke afkawa cikin shaye-shaye da amfani da miyagun wato ainihin ƙwayoyi da ake fama da su a yau. Wato wannan al'amarin ya zama ruwan dare kuma yana da dalilai da yawa, sai dai in kawo kaɗan daga ciki. Amma idan na ce zan kawo dalilan gaba ɗaya, muna iya ɗaukan awanni ina kawo su. Amma zan taɓo mafiya muhimmanci, ma'ana wa'anda suka fi sanya wato matasa wato su jefa kansu cikin wannan yanayi na halin shaye-shaye. Wato daga ciki na farko akwai abin da muke kira sha'awa, ma'ana sha'awan ganin wani yanayi. Saboda a lokacin da matashi ya kai shekaru 14, 15, 16 zuwa 17, yana cikin adolescent stage, ma'ana cikin shekaru na ƙuruciyan balaga. To a lokacin, if care is not taken, idan ba a ɗauki mataki ba, to a wannan tsakankanin shekarun matashi na iya fadawa a cikin wannan ƙangi idan ya fuskanci ko kuma ya tashi a environment, yanayin da mafi akasarin mutanen da ke kewaye, matasan da ke kewaye da wannan yanayin environment din suna shaye-shaye, shi ma yakan iya fadawa a ciki. Sa'an nan abu na gaba da yake sa matasa su fada hali na shaye-shaye, akwai talauci. Idan aka fuskanci talauci a al'umma, to ana rasa control na matasa. Da zaran an rasa control na matasa, to lallai mafi sauƙi shine su fada shaye-shaye. Daga talauci kuma akwai rashin aikin yi. Idan aka samu matasa ba su da aiki, daga zaman dandali sai zaman dandali, to a kwana a tashi ana iya tsintan wannan matasan sun fada hali na shaye-shaye. Shi yasa za ki ga duk wanda yake da aikin yi, yake da sana'a ko yake da aikin hannu da yake zuwa ya yi, za ki ga sai dai kawai in ra'ayinsa ne, amma za ki yi wahala, zai yi wahala ki ga yana fama da hali na shaye-shaye. Saboda me? Wannan aikin ba zai ba shi ma lokacin da zai kirkiro da wannan tunanin ba, saboda wannan tunanin yana zuwa ma mutumin da bai da aikin yi. Kana zaune kullum baka da komai da za ka je ka yi, to yaya za a yi tunani ba zai zo maka mummuna da zai sa ka shiga wannan hali na shaye-shaye ba? Sa'an nan abu na gaba akwai abin da muke kiran shi wato rashin tarbiyya. Idan mutum bayi da tarbiyya, ya tsinci kansa a cikin familin da ba a ba da tarbiyya, shine mafi sauƙi ya fada a cikin hali na shaye-shaye. Sa'an nan kuma akwai gurɓacewar wato yanki, environment kenan. Idan mutanen da ke kewaye ko makota da ke kewaye da wannan yankin to ba su da wato aiki sai shaye-shayen, shi ma yana iya fadawa a cikin wannan yanayi na shaye-shaye da dai sauransu. Suna da yawa, amma wa'annan su ne kaɗan daga cikin dalilai wanda ka iya sawa mutum ya fada a cikin shaye-shaye. Da rashin makaranta ma, mutum baya zuwa makaranta, baya komai, to wannan rashin ilimin zai sa mutum ya samu dattin tunani da zai iya fadawa cikin hali na shaye-shaye da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Wannan ina ganin su ne kaɗan daga ciki. Kamar yadda na ce, suna da yawa, amma wannan su ne kaɗan daga ciki.
To madalla, a ka wato lissafo abubuwa da yawa, ko in ce dalilai da yawa da ke tunzura Ko kuma in ce da zai iya tunzura a matasa su faɗa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Duk da dai ban ji ka ambato wato abin da ya shafi ziga daga ɓangaren abokai ba, amma kuma ya kake ganin idan ya kasance akwai ziga daga ɓangaren abokai, ya ka kalli tasirin wato abokanta cikin wannan matsala na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi?
Eh, kamar yadda kika ambato ziga na abokai, to wannan yana da wato asali da bayanin da na yi ɗin nan na rashin tarbiyya. Saboda iyaye, malamai su suke da alhakin ba da tarbiyya. Idan iyaye suka ba da tarbiyya, su ne za su kula da wasu irin abokai ɗansu ko 'ya'yansu suke ta'ammuli ko suke mu'amala da su. To idan iyaye ne masu tarbiyya kuma suke ƙoƙarin ba wa 'ya'yansu tarbiyya, za su yi ƙoƙari wajen tabbatar da duk abokan da suke kewaye da 'ya'yansu abokai ne na ƙwarai, abokai ne wanda za su nuna musu alkhairi, wanda za su ja su su yi alkhairi. Amma muddin idan aka rasa tarbiyya daga iyaye, daga wa'anda suke kula da wannan tarbiyyar, to lallai idan suka ci karo da abokai na banza waɗanda suke shaye-shayen, to hanya ce mafi sauƙi da za su yaudari wannan matashin ko su yaudari wa'annan matasan da za su fada wannan hali na shaye-shaye da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Saboda haka ake ƙarfafa ba da tarbiyya. Saboda idan mutum ma yana ba da tarbiyya kuma baya sa ido akan abokai da suke bin 'ya'yansa ko ɗansa, to ana iya tufka da warwara. Kana ba da tarbiyya, su suna warwarewa. Saboda abokai suna da ƙarfi a wani babin fiye da iyaye. Saboda at times ko mu ma da yake matasa, mafi yawancin shawarwarinmu muna yin su da abokai, ba iyaye ba. Saboda haka yasa kike ganin ko muke ganin da yawa da yawan waɗanda suke shaye-shaye sakamakon abokai ne ko ƙawaye. Saboda kullum suna tare, abinci ma wasu tare suke ci. Wani ma in ya tashi da safe ya fita, iyayensu ba sa ganin sa, yana tare da abokansa. To ko da ma mutum a matsayin shi na uba ko a matsayin ki na uwa kina ba da tarbiyya kuma ba ki sa ido a abokai ko ƙawaye, ana iya samun matsala ta yadda kafin ki farga, kafin ka farga, an samu matsala, ɗanka ko ‘yarki ta fada ko ya fada hali na shaye-shaye da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi sakamakon gurɓatattun abokai ko ƙawaye. Wannan yana da muhimmanci iyaye su kula, saboda kada a saki jiki, ai ina ba da tarbiyya. A'a, abokan 'ya'yanka suwaye, daga ina suke, menene tarbiyyansu? Idan aka kula da wannan, tabbas tabbas wa'annan 'ya'yan za su samu tsaro da katanga wajen fadawa tarkon miyagun abokai. Idan aka yi wannan, lallai za a samu canji sosai kuma za a samu biyan buƙata.
To madalla, bari mu je ga zuwa ga wato kalan illolin da wa'annan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke haifarwa. Duk da dai za mu iya kallon wannan ta fuska biyu, ta fuskan yin barna ga al'umma da kuma kalan barnan da yake a jikin shi wanda ke shan wannan miyagun ƙwayoyi. To bari mu fara da illolin da ke wato miyagun ƙwayoyin ke haifarwa kenan a jikin ɗan adam. Wasu kalan illoli ne?
E, illoli kamar yadda kika yi tambaya a kai, wanda yake sha ma zai ji illolinsa da yake zai taɓi lafiyansa. Saboda wanda yake sha, yake ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, tabbas lallai yana ji a jikinsa ba lafiya, saboda lallai suna cutarwa, kuma haramun ne ma a matsayin musulmi misali a riƙa ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, saboda cutar da wato ainihin lafiyanka na ɗaya kenan. Na biyu, ka cutar da family ɗinka, saboda ka ba su bad reputation, ka ba su wato gurɓataccen tarihi. In suna da tarihi mai kyau, ka zo ka gurɓata. Saboda idan an zo ba da tarihi, za a ambace ka kuma ba da suna mai kyau ba, ba da ɗabi'a mai kyau ba. Ka ɓata zuri'anka, ka ɓata zuri'an iyayenka, ɓangaren uwa da uba.
A karan kanka ma, 'ya'yanka da za su zo gaba, ka ɓata musu suna. To ka ɓata sunan unguwanka, ka ɓata sunan garinka, ka ɓata sunan state ɗinka, ka ɓata sunan ƙasanka. Saboda kowace ka fita a ce kana shaye-shaye, za a ce ɗan wani ƙasa ne? Ɗan Najeriya. Sai ki ga ran mutum ya ɓaci. Ɗan Najeriya ai kaza kaza, za a fara maganganu marasa daɗi a kan ƙasanka, ka jawo ƙasanka ƙasƙanci. Amma idan kai mutumin kirki ne, ba ka ma shaye-shayen, aka ce ɗan wani ƙasa ne, za ki ga an yi murna. A'a, sai ka zamanto ma role model, sai ka zamto role model a wa'annan yankin mutanen da kake zaune da su. Amma idan kana shaye-shayen, zai zamto akwai damuwa, ka ɓata komai. Sa'an nan kuma gurɓacewa na biyu shine al'umma. Babu yadda za a yi a ce al'umma tana zaune ƙalau kuma a ce mafi akasarin matasanta suna shaye-shaye. Idan muka duba statistic na census na National Population Commission da aka yi, matasa a Najeriya, they are 60% from 18 years to 30 years. Daga shekara 18 zuwa shekara 30 sun kai 60%, which gaba ɗaya population ɗin ma 2025 is 237.5 million, miliyan 237 da miliyan 5, kamar yadda hukumar kidaya ta ƙasa ta ƙididdige. To a cikin wannan miliyan 237 da miliyan 5, matasa kawai akwai miliyan 137 da miliyan 5 zallan matasa ne. Kuma a ƙididdiga da aka yi na wato ainihin National Drug Use Survey da suka yi a 2022, sun ce matasan da suke amfani da miyagun ƙwayoyi, suke ka faɗa harkan shaye-shaye, da 30% a cikin wa'annan matasan, which is 49 million na matasan Najeriya suna shaye-shaye. Kusan rabin matasan ƙasar nan suna shaye-shaye. Wani yana nuna miki da cewa duk unguwan da kika je, za ki iya ƙirga gida ɗaya, biyu zuwa 10, za ki samu gida takwas ana samun masu shaye-shaye a ciki. Abin ya zama wato za mu ce ruwan dare, ya zama kamar annoba. Shi yasa komai yake dawowa baya. A duk sa'an da matasa ba su da focus, aka samu gurɓacewan wato tunani da fadawa hali na shaye-shaye, ƙasa ba za ta ci gaba ba, saboda su ne ƙashin bayan ƙasa. In an ci gaba matasa ne, in an dawo baya ma matasa ne. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata a ce an duba da kyau, an jawo hankali domin ganin an fita daga wannan musiba, saboda abin ya zama ruwan dare gaskiya. Akwai damuwa sosai a ce mafi akasarin matasa ko rabin matasan ƙasa sun fada halin shaye-shaye. Ai ba magana kuma, lamari ya lalace. Ya kamata a ce an kawo mafita, an kawo ɗauki na gaggawa. Wannan muna cikin halin state of emergency a wannan ɓangaren kenan. Kuma ya kamata a ce an kula gaskiya, saboda kar a zo kuma sauran percentage da suka rage su ma su bi su, saboda me? Ana amfani da na gaba ne. To kuma su generation masu zuwa ya za su kasance? Wannan generation rabi suna shaye-shaye, ina na gaba kuma za su yi? To kin ga abin ya zama akwai damuwa, yana damuna sosai matuƙa.
To idan kuma muka duba muka je gaba da wato ta ya za a yi a ga an shawo kan matsalan shan miyagun ƙwayoyi tun daga farko, ko kuma in ce kamar waɗanda ba su riga sun fara ba, ta ya za a yi a shawo kan matsalan ya zamanto cewa an rage samuwan waɗanda suke faɗawa shan miyagun ƙwayoyi? Ta ya kake ganin za a je?
Akwai hanyoyi da dama wanda zai taimaka wajen wato daƙile hanyar da zai sa matasa su ci gaba da fadawa hali na shaye-shaye, wanda zan ambato yanzu. Kamar da farko akwai abin da muke kira wato media, saboda da yawan wasu matasan through media suke fada wannan.
Wato shafukan sada zumunta.
Yawa, shafukan sada zumunta. Na farko wajen fina-finai.
Ya kamata ana tsaftace duk fina-finan da za a watsa al'umma, saboda akwai wasu fina-finan da ake yi wanda za ki ga a cikin fina-finan ana shaye-shaye, ana shan shisha, ana shan sigari, ana shan giya. Da wani matashin ya ga an yi a fim, ya ce bari ya gwada. To din ya gwada kwana ɗaya, ce a to bai da wani illa, kawai shi kenan. Saboda idan matashi ya fahimci abin da yake ba wani illata shi yake ba, to zai ci gaba da yi, zai ci gaba da yi. Ya kamata ana tsaftace fina-finai, saboda ai an ce fina-finan da ake yi ana karantarwa ne, kamar tarbiyya ake bayarwa. To ya kamata a ce ana yin fina-finan da zai riƙa faɗakar da matasa faɗawa wannan halin shaye-shaye, saboda daga nan ne wasu suke faɗawa wannan hanya shaye-shayen. Sa'an nan abu na biyu shine musicians ɗinmu. Ya kamata tun da su ma role models ne da ake ganin cewa za a yi koyi da su, kamar yadda ake kiran wasu role models, wannan zai ce role model ina wani, role model ina wance. To kai a matsayinka na role model, sai ka tsaya kai abin da ya kamata, saboda wasu role models ɗin abin da suka ga suka yi shi suke. Idan ya ga role model ɗinsa yana shan giya, zai sha. In ya ga yana shan taba, zai sha. To ya kamata ka zama role model mai kyau, role model da ke koyar da tarbiyya, role model da ke karantar da al'umma yadda za su yi kishin kai, su kare kai daga fadawa hanyoyi na shaye-shaye. Ba wai ka tunzura mutane kuma su zo suna shaye-shayen ba. Sa'an nan abu na gaba akwai ta hanyar gwamnati. Gwamnati ya kamata ta sa ido matuƙa duk inda ake da tabbacin ana bi a siyarwa matasa ƙwayoyi da zai illata su, to gwamnati ta daƙile, saboda samuwan hanyoyin shi yake ƙara tunzura abu. Amma idan aka daƙile hanyoyin, gwamnati ta kawo hanyoyi, ta haɗa kai da kwamiti na matasa. Ya kamata a samu kwamiti na matasa ma wa'anda duk unguwanni suna da shi, suna sa ido akan dukkanin movement na matasa, saboda akwai wa'anda suke siyarwa ɓoye kuma 'yan unguwa sun sani, amma ba sa iya ɗaukan mataki, suna jin tsoro cewa in sun ɗauki mataki ƙila za a musu sharri. To wannan ya kamata gwamnati ta haɗa kai a sa kwamiti na matasa masu sa ido. Idan babu ƙwayan, wa zai je ya sha wani abu? Ai sai da ƙwayan. In akwai ƙwaya, to nan ne ake samun matasa na samun wato hali na shaye-shayen. Amma in aka daƙile, aka ɗauke sai da shi, to ko da mutum ma bai da niyyar daina, zai daina dole, saboda babu abin da zai sha. Amma mutum ko ya daina, gashi yana gani, zai iya zuwa kasuwa ya siya, zai iya zuwa wani waje ya siya. To wannan ya kamata gwamnati su ɗauki mataki, saboda idan muka yi applying faɗin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam tastati fa bi lisani, fa in lam tastati wa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yace duk wanda ya ga abin ki, kowaye, mace ko namiji, shugaba ne ba shugaba ba ne, kowaye, to ya kawar da shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, to da baki. Idan ba zai iya ba, to ya ƙi wannan abin a zuciyarsa. Wannan shine mafi ƙarancin imani. To ya kamata a ce muna da
Za mu ɗan tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawa mu yake kasancewa da Dr. Mustapha akan wani maudu'i mai taken yadda matasa za su guji fadawa shan miyagun ƙwayoyi. To a daidai wannan lokaci za mu tafi mu ɗan numfasa, idan mun dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Madalla masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci cikin shirin Dandalin Matasa da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. To, Dr. Mustapha, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kan mu tafi, kana cikin yi mana bayani akan irin kwamitin da ake za a iya ɗorawa don a sa ido da magance irin waɗannan matsaloli na sai da ƙwaya. Mu je zuwa, ka ci gaba.
Kamar yadda na yi bayani a baya, ya kamata a ce akwai kwamiti na matasa wa'anda suke sa ido wajen fataucin miyagun ƙwayoyi da shigar da su cikin al'umma. Saboda ita gwamnati, idan aka ce gwamnati, mafi akasarinmu mun ɗauka gwamnati iya wa'anda aka naɗa ne, kamar shugabanninmu kenan. Mu ma a matsayinmu na 'yan ƙasa gwamnati ne, saboda gwamnati su ne mutane. Ba komai ba ne gwamnati ita kaɗai za ta yi, mu ma gwamnati ne. Ya kamata mu tashi tsaye mu yi duk abin da za mu iya yi domin tabbatar da an daƙile wannan hanya na wato ainihin shigar da miyagun ƙwayoyi cikin al'umma. Kamar misali, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Ku kasance a cikin ku akwai wasu al'umma wanda za su riƙa kiran mutane zuwa ga alkhairi kuma su hana su aikata ɓanna. To idan kuka yi haka, to za ku kasance masu rabauta. Idan muka yi applying wannan methodology din da tsarin da Allah ya ba mu a matsayinmu na matasa, a matsayinmu na al'umma, to tabbas za mu zauna lafiya. Ƙin bin tsari ya sa muke shiga wani irin yanayi da muke gani a yau. Saboda idan a ce misali akwai kwamiti, kamar misali Kano, akwai kwamiti na matasa na unguwa. Lokacin da, ba zan manta ba, 'yan daba suka addabi Kano, sai suka zauna suka yi kwamiti na matasa, ba sani ba sabo, ko ɗan waye in yi ba daidai ba za a ɗauki mataki a kansa. To shiru kike ji. Amma da aka bar abin ya zamanto kowa yana abin da ya ga dama, ba a hanawa, ba a tsawatarwa, sai ya addabi kowa. Sai suka zo suka zauna suka yi kwamiti, suka ce lallai sai mun tashi tsaye. To da suka tashi tsaye, abin bai wuce ba? Ya wuce, ya zama tarihi. Saboda bai sun ɗauki mataki, sun naɗa kwamiti kowane unguwa, ko ɗan gidan memba na kwamiti ɗin ne ya yi da shi, za a haɗu a ɗau mataki, a yi hukunci, a daƙile duk wasu hanyoyin da aka tabbatar ana iya bi a kawo ƙwayoyin nan, sun bi sun daƙile su, kuma suna ɗaukar mataki. Sai gwamnati ta ji daɗi, sai take taimaka musu. Kuma da gwamnati take taimaka musu, sai suka samu ƙarfi. Da matasan suka ga cewa suna da back of the government, sai suka yi surrender, suka dawo. Wasu ma aka taimake su wajen neman musu sana'o'i na hannu. Daga nan shikenan suka bari. To ire-iren waɗannan ya kamata a ce matasa ana yi, amma ba wai a zira ido tunda ba ruwana, tunda ba ni nake yi ba, ba 'yan uwana suke yi ba, shikenan. Kamar yadda Hausawa suke cewa, idan jifa ya tsallake kaina ya faɗa kan kowa. A'a, idan haka ne zai zo ya cinye ka.
Haka ne.
Za ka aihu 'ya'yanka fa. Idan ka bar wa'asu suka lalace, ai baka tsira ba. Za ka aihu kuma da su ɗin 'ya'yanka za su yi mu'amala. Baka isa bai ka ce ba da su ba, in ba da aljanu za su je su yi mu'amala. To tun da mutane ne, to a gyara mutane, a gyara na yankinka, wancan ya gyara yankinsu, kuma ku gyara yankinku, sai a haɗu a zama al'umma mai inganci, al'umman da za ta amfanar da al'umma, ba al'umman da za ta kassara al'umma ba. Wannan yana daga ciki.
Sosai. To idan kuma muka kalli ta ɓangaren waɗanda suka riga suka fara shaye-shayen waɗannan miyagun ƙwayoyi, har ya zamanto cewa sun yi ciki sosai, sun wato saba da sha, abin da Turawa suke ce ma they are addicted, wato sun saba da shan waɗannan miyagun ƙwayoyi, kuma ana so a ga an taimaka musu wajen su daina sha da sauransu. Ya ka kalli abin? Wani mataki kake ganin ya kamata a ɗauka wajen ganin an shawo kan wannan lamari?
Kamar yadda kika yi wato ainihin tambaya a matakai da ya kamata a ɗauka domin taimakan.
Waɗanda suka riga suka fada a ciki. To akwai matakai da yawa, amma manya-manyan matakan su ne kamar haka. Na farko, wayar da kai. Za a riƙa haɗa programs na matasa. Wannan programs ɗin na wayar da kai ne ga waɗanda suka riga suka fada a schools, universities, secondary schools, tertiary institutions. Ana haɗa wannan programs ɗin domin wayarwa da wato matasa kai. Sa'an nan kuma abu na gaba shine za a yi creating skills acquisition, ma'ana wajen koyon sana'o'i daban-daban, wanda daga nan za a ja ra'ayin mutum ya daina, saboda mafi akasarin waɗanda suke yi rashin aiki ne, kamar yadda na faɗa. Rashin aiki. To yanzu ga aiki, kuma gwamnati za ta taimaka, al'umma za su taimaka wajen samar da wannan kayan aikin. To sai ki ga mutum ya shagala, ma'ana ya zama so busy da wannan ayyukan. To daga nan zai riƙa ragewa. Sa'an nan kuma akwai hanyoyi da dama wajen wato fitar da matasa da suka fada a ciki kenan. Su ne hanyoyin wa'azi. Za a riƙa ma mutane wa'azi, ana faɗakarwa su kasuwanni da sauransu. Wannan ma hanyar yana daga ciki. Sa'an nan kuma za a tabbatar da an hana yaɗuwan ƙwayoyin a cikin al'umma, kamar yadda na faɗa a baya. Idan aka hana, to wannan hanyoyin da na lissafo, to za su yi tasiri. In ba a hana yaɗuwan ƙwayoyin ba, ko an bi wa'annan hanyoyin fa, ba zai tasiri ba, saboda suna gani. Idan suna ganin shi kuma, zuciyarsu ya riga ya saba, they are addicted to it. Amma idan ba sa gani, ko sun je siya babu, ko sun je nema babu, to dole dai za su dawo su daina. Amma ko an yi wa'azi ya fita ya gani, zai siya, saboda is addicted. To amma idan aka hana siyarwa, masu siyarwa ake daƙile su, ake kama su, ake ƙwacewa, ake ƙonawa, to tabbas za a samu mafita. Amma muddin ana barin ƙwayoyi ana siyarwa, kuma wai ana bin hanyoyi da na lissafo da wanda ma ba lissafo ba, wai domin a kare ko a hana matasa fadawa wannan hanyoyin shaye-shayen, to kamar tufka da warwara ne, ba zai yi aiki ba gaskiya. Dole sai an hana wato miyagun ƙwayoyin shiga al'umma. Idan aka hana su shiga al'umma, duk hanyar da aka bi zai yi tasiri. Wannan shi da.
To amma idan muka kalli ɓangaren kuma kamar illolin da suke yi a jiki, ko in ce kusan mu koma baya ga maganan illolin da suke yi a jiki. A kasancewanka doctor, kana ganin, ko in ce baka ganin akwai wasu irin magunguna da za a yi wa mutum idan ya kasance cewa irin abin ya shiga jikin shi ya mishi illa da sauransu, ko akwai wasu hanyoyi da za a bi a magance mishi wa'annan matsala da shi wa'annan shan miyagun ƙwayoyi yake haifarwa ga jikin mutum?
Eh, akwai magunguna waɗanda ana iya amfani da su domin wanke wannan addiction din, saboda addiction shi ma ita ma wata cuta ce mai zaman kanta. To kuma dukkanin cuta na da magani. To bayan an bi hanyoyi na faɗakarwa, hanyoyi na daƙile wato yaɗuwan wa'annan miyagun ƙwayoyi, to za ki ga, ko zan ce za mu ga still mutum yana buƙatan a ce ya samu wasu magungunan da zai farfaɗo da lafiyarsa da ya rasa sakamakon shaye-shayen. To kamar yadda yake a ɓangaren herbal, akwai maganin da idan aka yi amfani da shi yana taimakawa matuƙa gaskiya. Ko magunguna, zan faɗi ɗaya ko biyu. Da farko wannan tomato ɗin nan, tumatur kenan.
Asalin dai tumatir da muka sani muke miya da shi.
Eh, wannan tumatur da ake miya. To idan aka samu, sai a yi blending, a niƙa kenan. Idan aka niƙa, sai a ɗibi wato teacup, wannan ɗan ƙaramin kofin nan, sai a zuba gishiri a ciki. Adadin gishirin zai zamanto half teaspoon, half teaspoon, ma'ana Cokalin ɗiba siga, bari yi gwari-gwari, to rabinsa yawa, ɗan ƙaramin Rabinsa a cike da kofin shayi na wannan tumatirin da aka markaɗa, sai a zuba.
Ɗan ƙaramin cokalin nan.
Wannan mai fama da shaye-shayen da ake so ya daina, to sai ya riƙa sha da safe kafin ya karya, ya shanye, sai washe gari kuma haka za a yi ta yi. Symptoms zai riƙa raguwa, addiction din zai riƙa sauka, yana dropping, yana sauka a hankali har ya ji wannan abun da yake sha ya fita a ransa. Saboda dama cuta ce ta addiction, ta sabo. Sabo ita ma wata cuta ce da take kama mutum na musamman. To wannan hanyar in an bi, gaskiya da yawa sun yi amfani da shi kuma sun dace, tare da addu'o'i da kuma faɗakarwa da jan wannan a jiki, kada a bar shi a tun da yana shaye-shaye, ba ruwana da shi kaza, wannan yana iya ƙara tunzura shi. Ana jan shi, ana ba shi wannan, lallai zai taimaka matuƙa ƙwarai da gaske. Wannan kenan.
To na ji kamar ka ce abubuwa biyu za ka faɗa kuma.
A wannan ai ya wadatar, ko sai an ƙara ɗaya?
A mun gode sosai da hakan. To a ƙarshe dai, kamun mu daɗe taburman shirin, tun da dai lokaci yana ta hararo mu, a wani shawara za ka ba ma gwamnati game da ire-iren wa'annan matsatsalu da kuma yadda za a shawo kansu a dunkule gaba ɗaya?
To shawara da zan bai wa gwamnati, kamar yadda na faɗa, gwamnati al'umma ce, gwamnati da shugabanni su ma gwamnati ne. To kamar yadda na faɗa a baya, kowa yana da responsibility da zai ɗauka. Kamar yadda Manzo sallallahu ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne dangane da abin da kuke kiwata. Kin ga shugaba za a tambaye shi assignment ɗin da aka bashi ya sauke. Kai a matsayinka na mahaifi ka sauke, ka ba da tarbiyya. Kai a matsayinki ta uwa kin ba da tarbiyya. Kai a matsayinka na yaya ka ba da tarbiyya. Kai a matsayinka na mai gida ka ba da. Kowa yana da responsibility. To idan kowa ya sauke responsibility ɗinsa, tabbas za a samu ingantacciyar al'umma. Amma misali, gwamnati na ƙoƙari, akwai hukuma musamman na fataucin miyagun ƙwayoyi, NDLEA. To wannan kin ga gwamnati ta yi nata. To kuma tun da gwamnati ta yi nata, kai a matsayinka na uba ka ba da tarbiyya. Idan ka ba da tarbiyya, ka taimaki gwamnati. Idan kika ba da tarbiyya, kin taimaki gwamnati. Kai a matsayinka na yaya gaba ɗayan ka ba da tarbiyya, ka taimaki wa? Ka taimaki gwamnati. Su ma gwamnati sun taimake ka, saboda su za su hana ta hanyoyi da dama da kai baka isa ka hana. Kuma kai sai ka taimake su da rage wa'annan abubuwan ta hanyar bayar da tarbiyya. Sa'annan shawara kuma ga 'yan uwana matasa shine mu sani a matsayinmu na matasa mu ne ƙashin bayan ƙasar nan. Ma'ana ƙashin baya, mu ne ginshiƙin ƙasar nan. Idan muka lalace, ƙasa ya lalace. Idan muka ruguje, ƙasa ya ruguje. Idan muka gyaru, ƙasa ya gyaru. Idan muka setu, ƙasa zai yi seti. To ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu dawo hayyacinmu, mu zauna mu yi karatun ta natsu. Halin da ake ciki a yau a ƙasar nan yana da alaƙa da rashin tarbiyyar da ake fama da shi, har ta kai ga shaye-shaye. Kamar yadda na faɗa, kusan rabi na matasan ƙasar nan suna shaye-shaye. Ai masifa ya zo. To a matsayinmu na matasa ya kamata mu sani cewa mu ne shugabanni a gobe. Mu ne shugabanni a gobe, saboda wa'annan shugabanninmu da suke mulkanmu a yau ba dawwama za su yi ba. Akwai lokacin da za su bar wurin, a jawo hannunmu. To idan ba mu gyaru ba aka jawo hannunmu, komai zai lalace kenan. To amma idan muka gyaru, muka yi abin da ya kamata, komai sai ya gyaru. Sa'an nan kuma da ba ilimi muhimmanci. Mafi akasarin matasa ba sa son yin ilimi, ba sa son karatu. To idan aka rasa ilimi a al'umma, an rasa tarbiyya, an rasa zama lafiya. Ba za a taɓa zama lafiya ba. Duk ƙasar da ba ilimi, to babu zaman lafiya.
Duk ƙasar da kika ga ana zaman lafiya, ilimi ne ya janyo shi. Duk ƙasar da kika ga ana hayaniya, rikici, faɗa, rashin jituwa, to wallahi ba ilimi ne. Idan akwai ilimi, wa zai yi faɗa da wani?
Sosai.
Saboda kowa ya san me yake yi. Saboda ilimi haska mana yake, kamar fitila ne. Rashin ilimi duhu ne. Idan kuma mutum na cikin duhu, yana iya taka wani, yana iya barar da wani abu.
Ah, sosai.
To amma idan da haske fa, haka tsallake ka yi tafiyan ka lafiya ba tare da ka ɓata ma wani ba, ko ka taka ma wani, ko ka zubar. To haka rayuwa, idan akwai ilimi sai ki ga matasa sun zamto so productive, suna iya kawo sauyi da ci gaban da zai amfani ƙasa gabaki ɗaya da ma duniya.
Sosai.
To amma idan ba ilimi, sai ki ga ƙasa ya ruguje, mun shiga halin wayyo ni 'yasu sakamakon rashin ilimi. Saboda haka matasa, mu nemi ilimi. Ilimi da nake ta magana, wanne kenan? Ilimi na addini da ilimi na zamani. Wajibi ne ga ɗan Najeriya ya yi wannan ilimin. Ilimin zamani na boko kenan da ilimi na addini, su ne za su seta ka. Amma idan mutum ya sake ya ce shi ba zai karatu ba, to me za ka yi kenan? Ta'addanci kenan za ka yi. Duk wanda ya ce ba zai karatu ba, ta'addanci ne abu na biyu. Yawwa, daga ilimi sai me?
Sai ta'addanci.
Shine. Amma idan mutum yana so ya zamanto matashi, matashin da za a yi koyi da shi, sai ya yi ilimi. Amma mutum yana so ya lalace, to ya shiga halin rashin yin ilimi, zai lalace. In ya lalace, zai lalata al'umma. Saboda haka matasa, ina jawo hankalinmu da mu nemi ilimi, mu yi karatu, sa'annan mu girmama shugabanninmu, mu mutunta shugabanninmu. Kada mu zamto matasan da za a riƙa amfani da mu wajen cin mutuncin shugabanni da lalata arzikin ƙasa da lalata tattalin arziki da kowa zai wahala. Saboda da mu ake amfani a gyara, da mu ake amfani a ɓata. Kada mu zanto masu amfani wajen ɓatawa, mu zamto masu amfani wajen gyarawa. Saboda haka ina jawo hankalinmu da wannan magana na mu sa kai mu yi ilimi, mu yi amfani da ilimin a inda ya kamata.
To mun gode sosai. To mun gode sosai, Dr. Mustapha, kuma da fatan a wato matasanmu za su ji kuma su yi koyi kuma su amfana da waɗannan shawarwari. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawar mu ya kasance da Dr. Mustapha akan wannan maudu'i mai taken yadda matasa za su wato guji fadawa shan miyagun ƙwayoyi da kuma wato musabbabin hakan da kuma yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala. To duka duka dai a nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, shi bakon namu wato Dr. Mustapha, sai kuma ni Amina Adamu da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.